A duniyarmu kashi na 38. Alhamdulillah, alhamdulillah. To ga mu cikin littafin A duniyarmu kashi na 38, wadda ya samu rubutowa daga Samina Aliyu. Yayin da ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Faran-faran mutumin nan ya amsa musu da sallamansu da gaisuwansu haɗi da faɗin, "Faruku, kun samu isowa kenan." Jinjina kai Dr. Fagoye ɗauke da murmushi, kana ya ce, "Baba, mun samu isowa." "To madalla, sannun ku da zuwa." Ya dubi yaro guda da ke ƙoƙarin shiga gidan ya ce, "Kai ya ka ɗan saurayi, maza ka je ka ce Habibu ya fito da tabarma ko." Yaro ya jinjina kai tare da faɗin, "To baba." "Mai mashin, yau ba za ka bani tarbin malam ɗin ba ne?" Murmushi baba ya yi, kana ya ce, "Ba a gama ba, an jima sai ku zo ku karɓa ko." Yaro ya shige yana tsalle haɗi da murna. Baba ya ce, "Hankali dai, kar ka zub da markaɗen naka." Duk wani kunci da Fawaz yake ciki sai ya ji zuciyar shi ta yi sanyi, wannan dattijan ya burge shi. Gashi dai environment ɗin da suke rayuwa babu wadata, amma kuma suna cikin farin ciki da jin daɗi da kwanciyar hankali. Shi kuma duk da dukiya da jin daɗin da yake suke da shi, abin da suka rasa a duniyar su kenan. Ya ƙara yadda da cewa arziki ba shine jin daɗi a duniyar mu ba, kwanciyar hankali shine a gaba da komai. Allah sarki Fawaz, ire-iren tunanin da yake ta yi a zuciyarsa kenan. Bayan an kawo musu abin zama a ƙofar gida, suna zaune, Faruk Fago ya yi introducing ɗin Fawaz wa baba. Dama baba ya san da zuwansu. Mamaki ne kurum ya cika Fawaz lokacin da ya ji Dr. Fago na kwararo bayani a kansa. Ya ɗan yi gyaran murya, kana ya ce, "Faruku, kai ne ka zamanto kamar wade a wajen Nafisa, kai ne kai duk ɗawainiya na karatunta." Mai babban suna da shike sunan mahaifin baba Dr. Faruku, Dr. Fago Faruku yake da shi, wato Umar. Don haka baya kiran Umar ɗin kai tsaye ko sai dai ya kira shi da Faruku ko mai sunan baba. "Na tabbata ba za ka taɓa zaɓa wa Nafisa abin da zai cutar da ita ba, ko da baka kasance miji a gare ta ba. Babu maganar bincike, muddin ka yarda da shi kace wannan mijin Nafisa ne, na amince, ka wuce gaban bincike a wajen mu, Faruku. Amma ka san shi sha'ani na aure abu ne mai buƙatar nutsuwa da kuma fahimtar juna. Idan Nafisatu ta amince, babu matsala daga wajena, mu musu fatan kairi. Burin kowane mahaifi diyarsa ta samu miji na gari." Jinjina kai Dr. Fagoye yayin da jikin Fawaz ya ƙara sanyi, dan baba sai da ya musu nasiha mai shiga jiki baki ɗaya. Jiya yana sha'awar ina ma shi yake da mahaifi irin haka. Allah sarki, abin da ya rasa a duniyarsa kenan. Lokacin da suka zo tafiya, Dr. Fago ya buƙaci su shiga gaida mama, domin shi dama ɗan gida ne, saboda Fawaz ɗin ne ya nemi izini wajen baba. Sallama suka yi tun daga zauren cikin gida, inda baki ɗaya ba bata ji sallaman ba domin earpiece ɗin da ke manne a kunnenta, sai tankaɗen garin tuwo take. Tana sanye da riga na blouse haɗi da zanin atamfa. Mama ce ta fito tana amsa sallama, lokaci guda take yi faman yi wa Nafisa faɗa. Ai ban bata ankare ba sai ganin mutane ta yi suna nan shigowa. Da gaske Dr. Santana take gani a gidansu? Zubur ta miƙe tana cire earpiece ɗin nan tana bin su da kallon mamaki. Ko a hanya bata taɓa ganin Dr. Santana a cikin shigar da ta gan shi yau ba. Banda shiririta na Nafisa, sai ta soma tuno da ƙawayenta su Sadiya da su Dr. su Sadiya masu son Dr. Santana, yau kam za su gan shi a wannan shiga, da sun kusa mutuwa a kan shi. Lokaci guda Jamila ta faɗo a ranta da wasiyar da ta bar musu, gabanta ne wani mugun faɗuwa. Muryar mama kurum ta ji tana faɗi, "Lafiyar ki kike tsaye wa mutane haka kina kallon su, zaki wuce ko kuwa?" Sumui sumui ta yi ɗaki ba tare da ta sami zarafin magana ba. Fawaz ya bi ta da kallo don zai iya cewa bai isa ya tantance kamanninta ba sai a yau. Baƙa ce ba can ba, ba ta da tsayi, ba ta layin gajeru, tana da jiki kaɗan ya tafi daidai da tsawonta. Sam Nafisa ba ta cikin tsarin matan da yake so. Baki ɗaya soyayyar Jamila ba zai bari ya ga wata ƴa mace a duniya ba bare har ta masa. Tabbas auren Nafisa da zai yi, to sai dai ya yi a bisa wasiyar Jamila da kuma Falak, yarinyar da ya ɗau alwashin zai zamo mata garkuwa a duniyarsu. Lokacin da ya koma gida, Nasir ne ya soma tuntuɓa da batun. Nasir ne ya samu Abu da magana, domin su ne magabatansu a yanzu masu nema musu aure. Su kansu sun sha mamakin yadda lokaci guda Fawaz ya kawo maganar aure. A ɓangaren Fawaz, ba komai ya sa kawo maganar aure ga dangadan ba sai don cikawa Jamila burinta ya ɗauke Falak daga Najeriya su yi nesa da Najeriya kwata-kwata, ƙasar da yake ji ya tsane ta. Ya ɗau alwashin zai riƙe Falak har ƙarshen rayuwarsu, tamkar shi ya haife ta. An soma maganar aure ga dangadan, abu kamar wasa, wata guda aka saka.
Inda take aka ɗaura auren Fawaz da Nafisa. Tuni Afan ya kawo nasa roƙon ƙoƙon baran nasa a haɗa aurensa da na Fawaz. Da farko dai an ce masa ya bari sai an yi aiki, domin kuwa Ilham nan da wata mai zuwa likitoci sun ce za a yi aikin idanunta, idan ya so bayan ta warke a yi biki. Afan ya ƙi aminta da haka, dole sai an haɗa aurensa da na Fawaz. Nasir ya ji daɗin haka, domin kuwa bikin nasu ne, haka ya kamata. Satin auren Salma, a satin Salma ta tattara ta koma gidan Momi. Wani kula na musamman Momi take bata, ta lura da kalan da hasken da ta yi da yawan tsiri da ta tsiro da shi. Yau da daddare suna zaune a falo baki ɗaya, har ma da su Mama Kaltum. Lubuna ne ta kyafta idanu wa Mama Kaltum, kana ta buɗe murya ta ce, "Anti Sali, wani bakin ce wa yaya ya kawo mana shawarman nan bane kam?" Harara Salma ta galla mata, kana ta ce, "Ban sani ba, ina ruwanki? Ina ce dan na ce ki mini an cikin bread shine kike min wulakanci. To wallahi Food Network, babu ruwana da ke, babu ruwana da ke, kuma ki daina min magana." Baki ɗaya dariya suka yi kafin Momi ta jawo Salma jikinta ta ce, "Ki ƙyale su cikin bread, ko na ina kike so za a kawo miki yanzun nan, kin ji ko? A daren nan bari soja ya shigo." "Momi, amma ai nawa take so, ta ƙi cin wanda muka siyo mata jiya a Sky Crown." Salma dai ta cika ta haifan ko amsa bata bata ba. Sallaman Nasir ne ya katse musu hiransu. "Yauwa, alhamdulillah, gwara da Allah ya kawo ka, mama." Mama Kaltume da Food Network sun saka wa ɗiyata ido, sun sa ta a gaba, sun ƙi su mata abin da take so kuma. Kallon Lubuna Nasir ya kafin ya ce, "Food Network, zaki tashi a favorite sister idan dai har zaki dinga taɓa min sarauniyata." "Yaya, wallahi Anti Sali tsiri ne da ita, kaga hidiman biki fa ake, wai ita sai dai in mata cikin bread, kuma wai nawa kaɗai take so ta ci." "Eh, ki mata mana, kin san dai lallaɓa ta ake tun da bata da lafiya." Lubuna ta saci kallon Salma kan ta yi ƙasa da murya lokacin da Nasir ke mata magana da su, wai lokacin da ke magana da su Anti Saudat, wanda shigowar ta falon kenan. A hankali ta ce da Salma, "Sai na saka miki cinnaka a ciki." Salma ta galla mata harara ta ce, "Na ƙoshi, ba na so ma ki bar abinki." Ɗan kallon na Lubuna Nasir ya yi kana ya ce, "Anti Food Network, za mu yi faɗa, ba ta son wannan abin na gaya miki." Baki ɗaya mutanen falon dariya suka yi yayin da Mama Kaltum ta ce, "Ni dai kam mun gaji wallahi da wannan tsiri da ake yi, wai an takura wa ɗiyata Lubuna. Gwara ma ku yi ku koma gidanku a bar min ɗiyata ta huta." Murmushi Nasir ya yi kawai tare da yin ƙasa da kai, inda Momi ta ci gaba da kare Salmanta. Kana ganin su ƙasar rayuwa ta soma daidaita a gare su, yayin da su Momi sun dawo da Ilham nan gidan wajen, tunda dai a can gidan Daɗi za a maida ta idan an yi aure. Sai dai daga Daɗi har Mami sun ƙi aminta da haka, a cewar su Ilham ɗiyarsu ne ko da bata aure Afan ba. Ana gobe ɗaurin aure, Salma ta jima a gidan Daɗi inda sun kulle kansu a ɗaki ita da ƙanwarta ta, sun ci kukansu mai ban tausayi haɗi da tuno da kalolin iftila'in da suka yi arangama da su a duniyarsu. Daga bisani addu'o'i suka yi wa ‘'yan uwansu da suka riga su gidan gaskiya. Ba su fito daga ɗakin ba sai da Sharifa ta shigo ta same su. Wannan kenan. A ranar Asabar da safiya 11 ga watan Satumba aka ɗaura auren Fawaz da Nafisa da kuma Afan da Ilham a babban masallacin Ƙofar Fada da ke garin Bauchi. Aure ne da ya samu halartar manyan mutane da dama. Alhaji Kabir yana police station ya samu labari, kukan nadama da takaici yayi wadda babu adadi. Fawaz ɗansa tilo ya yi aure ba tare da saninsa ba. Allah sarki, duniya kenan, duniya makaranta mai aji daban-daban. A tafe yake a saman kwalta, sai watsa gudu yake sosai domin ya samu auren ƙanin nasa, kuma amini a gare shi da ‘'yar uwa kuma ƙanwa a gare shi. Gabaki ɗaya ya makara, haka yasa yake ta falfala gudu ba kaɗan ba. Kamar daga sama ya ga wata mata ta fito gefen kwalta. Da sauri Dr. Fago ya fito daga motarsa domin ya riga ya kaɗe ta. Jini ne ya kewaye yake fita daga fuskanta. Ga dukan alamu matar ɗin kamar mahaukaciya ce yanayin da ya ganta a ciki. Da sauri ya cicciɓe ta ya sa ta a mota ba tare da ƙyanƙyamin halin da take ciki ba. Burinsa ya ceto rayuwarta. Daidai lokacin ɗaurin auren da bai fi Bai tafi ba, dole sai ya ɗauki hanyar asibiti. Da tsananin mamaki Dr. Fago ke dubanta lokacin da ya ji tana magana babu alamun taɓin hankali. Kar ka damu, kuma kada ka ji tsoron komai, ba gamo kai ba, ‘'yar adam ce just like you. Likita, ka taimaka mini, ka min wani abu kafin ‘'yan uwana, kafin na bar duniyar nan. Ta ƙarishe da tsananin murya wadda ya fi kama da na mai jin jiki. Dr. Fago dubanta yake lokacin da take magana cike da tsoro, ga askin gashi gashi baki ɗaya kamar wata wacce ta yi shekaru cikin jinyan hauka. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Bawan Allah." Ina dakatar da shi dai. "Baki sanar da ni sunanki ba, balle yan uwan naki." Murmushi kawai ta ɗanyi, kana ta ce, "Sunana Azima." Azima, na san kana jin familin Ali Safwan ko? Da Allah su za ka kira mini. Gaban Dr. Fago ya mugun faɗuwa, domin ko tabbas sunan da ta kira tare da su za a ɗaura auren nan daga gidan su Fawas. A hankali ya jinjina kai ya fice daga ɗakin, jikinsa babu ƙwari. Jikin Magajiya ya yi sanyi sosai da jin labarin inna. Bata taɓa jin tana da ranar barin bayan gari ba sai a yau. Lallai ta yadda duniya a bar tsoro ce baki ɗaya, sai kawai ta koma wata sukuku. Al'amarin duniya ya ƙara bata tsoro da al'ajabi. Babban abin da ya fi ɗaga mata hankali shine duk jinyar da inna take ciki bata yi saduda ba, bata haƙura ba, buƙatar ɗaukan fansa take. Lallai ta yadda inna ta yi nisa wajen taurin zuciya. Jigumtai tana duban inna da jikinta ke rawa tamkar mazari, domin kuwa a 'yan kwanakin nan ko tsayuwa ma ba ta iya yi, ba ta yin wani yanayi, sai vibrating kawai take tamkar wacce aka sa mata batir. Suna a haka suka ji gidan da suke ciki, sai watsewa ake ana gudu, ga 'yan Hisba, ga 'yan Hisba. Babban magana, ga 'yan Hisba. Shazali ne ya shigo a ɗari tare da faɗin, "Uwar daba, ki tashi mu ware mu bar wannan rubabbiyar." Kallon sakurin uwar daba ta yi, kana ta ce, "Ni suna na Atika, daga yau kuma ka daina ce min uwar daba. Kai ma idan zaka nitsu ka daina wannan daudancin da kake yin, ka koma halittar ka na ɗa namiji dan Allah ya yi ka, zai fiye maka. Babu abin da zai, babu inda zan je, ba zan gudu ba, gwara na tsaya a nan a kama ni amin hukuncin da ya dace da ni tun a nan duniyar mu. Daga rana mai kaman ta yau na daina wannan mummunar sana'ar da nake yi." Baki a sake Shazali ke dubanta kafin ya shiga tafa hannaye da cinyoyi yana faɗin, "To ai kuwa kin ga tahiyata, ba zan tsaya ki min salalan tsiya ba, duniya yanzu na so matinta faɗi gare ta." Shazali bai tsaya ba, bai kai aya ba ya ji an rafko sa an damƙe shi, nan ya sa ihu tare da faɗin su rufa masa asiri, ya mutu ya lalace, ya mutu, ya mutu a ɗaki maza su kai shi. Kame shi sosai suka yi, an yi kame a gidan karuwan nan, sannan inna na ɗaya daga cikin waɗanda aka kama. A gefe guda kuwa baki ɗaya layi suka yi a gaban gadon da Azima ke kwance bisa wurin ɗin. Kowa hawaye ne ke zuba daga idonsa. Mami ne ta sake wani yanayi ta rungumo Azima tare da faɗin, "Azima, ki daina karyar mana da gwiwa, za ki tashi da yardan Allah, kin ji ko?" Murmushi Azima ta yi kana ta dubi mami kan ta ce, "Alhamdulillah, ko a yanzu na koma ga mahalicina idan ya ɗauki rayuwata, burina ya cika, na dawo ga dangina, na dawo cikin yan uwana. Na tabbata Saudi ba za ta yi ƙarshe mai kyau ba, domin a ranar da nake tunani an karya asirin da ta yi madadi, a ranar ta zube a ƙasa ta rasa ƙafafunta, ba ta ƙara bi ta kaina ba. Jiya da ta sa ni a mota ta ce a kai ni Enugu, a nan ne na samu na yi dabaru irin namu na mata har na shaƙa wa direban ɗin hodar da suke shaƙa mana, inda na samu na gudu kafin wannan likitan nan ya zo ya kaɗe ni." Ta juya ga dubanta ga Daɗi, murmushi ne a saman fuskarta, ta ci gaba da faɗin, "Daɗi, don girman Allah ka yafe mini kuma ka yafe wa mami. Ta yi matuƙar nadama fiye da inda ba ku taɓa tsammani ba a gidan Laure. Daɗi, Laure ita ce ummul aba'isin ɗaiɗaicewar zuri'arka a duniyar mu. Hasada da ƙyashi ne ya sa ta ta aiwatar da munanan abubuwa wadda ta ɗaura mami a kai. Daɗi, mami tana ƙaunar ka da zuciya ɗaya, wallahi ni shaida ce. Alhamdulillah, a halin yanzu burina ya cika tun da na gan ku. Haka zalika kuma ina so ku sani ina son ku, ina ƙaunar ku." Daɗi ya murmushi, hawaye yana zubo masa daga idanu kan ya ce, "Allah ya miki albarka Azima, tabbas ke ɗin garkuwa ce a gare ni ba kaɗan ba a duniyar mu ba tare da sanin mu ba. Allah ya miki albarka ya baki lafiya.
Murmushi ita ɗin ma ta yi a hankali ta furta, "Amin, Daddy." Lokaci guda ta maida dubanta ga Sharifa, wacce murmushi da hawaye duka suna nan a fuskanta. Miƙa wa Sharifa hannu ta yi, Sharifa ta yi saurin ƙarisawa ta riƙo Azima. Dukansu murmushi da hawaye suke. Na yi kewarki, ‘yar uwata. Na gode wa Allah da ya fahimtar da mu muka daina saɓon da muke a baya. Hakika soyayyar gaskiya na tsakani da Allah nake miki a yanzu, Azima, ba wai soyayyar saɓawa mahalicci ba. Ina mai roƙon Allah da duk masu irin wannan ɗabi'a da su daina, musamman ma 'yan uwa mata a gida guda suke haɗa baki su kuma kasance suna yi, yayin da wasu a makarantar kwana suke wannan abin. Hakika wannan babban ƙalubale ne a duniyar mu. Allah ya fahimtar da mu, ina kuma fatan ya fahimtar da 'yan uwa baki ɗaya, ya ganar da masu wannan mummunar sabo na bin jinsi. Amin summa amin. Azima ta mai da kallonta ga Afan, wadda shi ma cikin kwanciyar hankali yake fuskan nan nashi da murmushi, inda ya sakar mata shi ma ya ta maida masa da martani. Afan ya dubi su mamikan ya ce, "Da Allah ku dan bamu waje, zan yi magana da Azima, just ni da ita kawai, two of them." A tare suka jinjina kai suka fice suka ba su waje. To wannan takaitacce kenan. Shafa kansa ya a karo na biyu, yana jin nauyin kalaman da ke shirin fita daga bakinsa. Azima, na san kina so na kuma kina ƙaunata tuntuni, ni ma kuma ina son ki, ina ƙaunar ki, sai dai bana tunani kalar ƙaunar da kike min shi nake miki. Azima, to be honest with you, tamkar Sharifa na ɗauke ki, ji nake muddin na aure ki zan iya auren Sharifa yayata. I'm sorry to say, da Allah ki yi haƙuri. Kada ki dubi maganganun da na miki da wata fuska. Har kullum zan ci gaba da baki matsayi irin na wadda nake bawa Sharifa. Ki yi haƙuri. Na san kalamai na dole za su kasance masu zafi a gare ki. But Azima, ba zan iya haɗa soyayyar Ilham da wata ƴa mace ba. I'm not the strong ɗin da zan yi haka. Na tabbata a ƙarshe zan cutar da ke, ko da na miki alkawari zan aure ki. Ina son matata Ilham, ina son ta da dukkan zuciyata, soyayyar da na tabbata idan na haɗa ta da wata ƴa mace zai iya kai ni ga halaka. I'm sorry, I'm so sorry, Azima. Ina fata ki ma za ki samu farin ciki a duniyar mu kamar yadda na samu Ilham. Bata bari ya yi da magananta ba, ta yi murmushi mai sauti kana ta ce, "Come on baby bro, relax. Duk cikin soyayyar Ilham ce ka dibirbirce haka? Haba soja mazan fama. Ashe mace babu wadda bata bari ba kenan har soja. Kai, a gaskiya ni ban yarda da cewa Ilham ɗin nan haka bane kawai. Dole akwai abin da ta yi wa ƙanin mu wadda ya susuce a kanta." Gimtse dariyarsa ya ce, "Waye baby bro? Waye ƙanin naku? Kin dai san soja baya son rai ne ko?" Murmushi ita ɗin ma ta yi kana ta ce, "Afan, wallahi da kai da Ilham kun dace sosai da juna. Ina taya ku murna, ina mai roƙon Allah ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa da zuri'a ɗaya ba ciki har da a samo min tagwara. Kar ka damu da Azima. Tun da muka zauna tare da mami a gidan Anti Laure, Arniya Laure, nake jin mami tamkar wacce ta tsugunna ta haife ni. Halin yanzu Afan, ji nake tamkar nono guda muka sha da ni da kai da Sharifa. Ina jin ku tamkar wadda muka fito ciki guda. Bana fatan aure ya shiga tsakanina da kai. I'm your sister, big sister. Ya kamata ka soma kirana da big sister." Harara ya galla mata, lokaci guda suka yi dariya dukansu, daidai lokacin da Dr. Fago da likita suka shigo da Daddy a bayansu. Dr. Fago sai tsokananta yake lokacin da take ta sambatu za ta mutu. Baki ɗaya murmushi suke, inda mami ta buɗe murya ta ce, "Yaushe ne za a sallamo min ɗiyata ta dawo gida don na ƙago na ga ‘'ya'yana duka a gabana?" Sharifa ta yi sarraf ta ce, "Ni dai Afan ya kamata ka haɗa mana dinner a bikinka da kuma abubuwan da ya kamata, tun da hankali ya soma kwanciya." Dama saboda ɓatan Zima ce mami da Daddy suka ce babu wani shirye-shirye. Azima ta miƙa hannu tana ta mutsini Sharifa tare da cewa, "Wato a naki tunanin ina can mayanka shine kike so a yi hidiman biki ko? To za ki je a jikinki. A'a, ni dama jikina na bani cewa za ki dawo, ba za a yanka ki ba. Kai, amma dai zan so ganin idanun Laure lokacin da ta muku aski." Ta ƙarishe magananta da dariya. Mami ne ta kai mata dundu tare da faɗin, "Ja'ira, ai da ke ce Laure ta kame ki da ban san kalan guda wanda zaki ta shekawa ba dan tsoro. Ai Zima jaruma ce." Baki ɗaya murmushi suka yi lokacin da likita ya gama ɗaura mata wani drip, inda a tare suka fice da.
Ga ɗakin har da Dr. Fago da Dadi suna tattaunawa akan kes ɗin Zima. Afan ya dube su yana ƙara duban agogonsa ya ce, "To ni fa zan tafi gida, kun san dai ba zan bar amarya ita kaɗai ba." Bai kai aya ba Sharifa da ke faman dariya take faɗin, "Oh oh ne Afan, ko kunyar nan ma babu. To idan baka ji kunyar mu ba dai ka ji kunyar mami da Daɗi, tunda dai a nan suke, kaga dai ta zama illo ɗinka." Mami ne ta yi kufa kafin ta ce, "Ƙyale ni da ja'iri mana, kuma Ilham ɗin ma ba za ta tare ba, kaji da kyau na gaya maka, sai ta warke, sai ma kai ba sai ba za ku zauna gida guda ba. Don haka a tare za mu zauna da ni da ku don in ga kamun lodayinku, don ba zan iya baka ɗiyata ka tafi da ita bariki ba, ba hankali ne da kai ba, tamkar mambo na jin yunwa." Afa ne maraice fuska haɗi da zaro ido kana ya ce, "Ai mami, wasa ma kike ko? Na sani mami na ba za ta yi haka ba. Ko share haba adda, haba addar kwabo, kar a mana dariya." Daga Sharifa da mami dariyan diramar suke na mami da Afan daidai lokacin da Santana suka yi sallama suka shigo gaida Azima. Abu, mama, mami, momi, Lami, Anti Saudat, Salma da Lubna, Fawaz da kuma Nafisa da suka haɗu da Dr. Fago. Gaisawa ake ta yi ana yi wa juna barka. Nan Abu yake faɗi ai Fawaz ne ya sanar da su da yake Dr. Fago mutumin shine mutumin da ya kaɗe Azima, abokin Dr. Fawaz ne. Baki ɗaya aka yi ta yi wa juna barka. Azima ta noƙe da ta roƙi Salma gafaran abubuwan da suka yi musu a baya. Girgiza kai Salma ta yi kana ta ce, "Haba Azima, ki daina tuno da baya, ai komai ya wuce ya zama tarihi, Allah shine abin godiya." Azima ta jinjina kai haɗi da faɗi, "Wannan haka yake, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ni ma ban mance da lokacin da kika saka mana barkono a cikin fantin mu ba ai." Baki ɗaya suka sa dariya, wato dai Azima bata bar halinta na barkwanci ba. Daga nan ta'aziyar Jamila ta yi wa kowa kafin daga bisani Abu ya yi addu'a lokacin da suka gama komai, inda fa suka samu shigowa. A fanni ya tsare su da cewa Anti Saudat su momi da tambayar yaya aka bar masa amaryarsa ita kaɗai, gaskiya dole zai tafi ya kula da kayansa yanzu. Su momi dai dariyar Afan suka dinga yi yayin da momi ta dungure shi tare da faɗin, "To maras kunya, kai dai baka surkuta wallahi." Afan ya shafi kansa kana ya yi murmushi tare da faɗin, "Mami kenan, ni dan Allah ki bar ni in tafi in je in ga bebi na, ta ya za a bar min amaryata ita kaɗai a gida? Kai za ka yi min shiru ne ko kuma mai tam?" Momi ce ta yi magana haɗi da galla masa harara. Kame bakinsa ya tare da faɗin, "Na ma yi shiru ai, ba dole na ba, kar a hana ni ɗaukan matata yau." Fawaz dai kallon yadda Afan yake ta rawar kafa yake, inda murmushi kawai yake ganin shi a nashi ɓangaren baya ma ɗokin auren. Fitowarsu daga harabar asibitin ne suka hango wata mata an turo ta a cikin akori kura, irin mota tsohuwar akori kuran nan, jikinta sai rawa yake, ta kasa takawa saboda wani irin ruwa da ke bin kafafunta. Babu motan da ya iya kwasanta saboda ɗoyin da take. Lokacin da suka fito baki ɗayansu cak suka tsaya suna duban waɗannan bayin Allah cike da mamaki haɗe da tausayi. Baki ɗayansu babu wanda ya ɗago fuskar matar balle ma ya dube shi da kamanninta. Sai da suka yi dab da za su shige a tsitse suka yi cirko-cirko suka hange fuskar matar tamkar sun waye ta. Lubuna da take gefe ta soma tafiya ta nufi a kori koren nan, hawaye na zuba mata. Tabbas idan kamannin kowa zai ɓace mata, to duk duniya ba za ta mance da kamannin mahaifiyarta ba. Baki ɗaya da kallo suka bi Lubuna da mamaki. Aiko Lubuna ta ƙarisa gaban akori kura ta fashe da kuka haɗi da durkusawa tana kuka. Inna ta bi Lubuna da idanu inda take kwance a cikin akori kuran nan cike da zawon da take yi cikin tsananin jinya. Uwar daba baki a buɗe take kallon ikon Allah. Muryar Lubuna na tsananin rawa take faɗin, "Inna, inna ke ce kika koma haka? Inna dan Allah ke ce?" Wannan kuka ne ya ci ƙarfinta inda ta durƙusa a wajen. Da sauri Nasir ya ƙariso ya ɗaga ƙanwarsa tare da duban inda inna ta koma cike da al'ajabi. Fawaz da ke gefe kuwa inda ya ji hakan idonsa ya ciko da hawaye. Inna ita ce mutum ta biyu wacce ta zamo silar ƙuncinsa a duniyarsa bayan mahaifinsa. A hankali ya tako har inda take, inda Nasir da Lubuna ke tsaye. Kukan da yake ta riƙewa ne ya zo masa, jinjinawa ya yi sosai ya kwanta jikin Nasir yana kuka. Nasir baki ɗaya jikinsa ya yi sanyi da wani irin mugun yanayi, musamman ma Lubuna da Fawaz da suka kwanta a jikinsa suna kuka, ga inna a gabansa ta koma wata halitta ta daban ba halittan 'yan adam ba.
Wannan takaitacce kenan cikin littafin A Duniyar Mu kashi na 38. Kafin daina rufe wannan babi, lokaci guda idan Nasir ya kaɗa ya ja, fatan jikinsa sai da ta motsa, jijiyoyin ganshi suka taso ruɗu-ruɗu, kamanninsa ya sauya. Ganin inna da ne ya tuno da iyayensa. Wannan mata ita ce ta kashe masa iyaye, mahaifiyarsa da mahaifinsa, ta masa zalunci mafi muni a duniyar shi. Hakika ba zai taɓa mantawa da ita ba a rayuwarsa. Ji yake ba zai yafe mata abin da ta masa ba. A hankali ya taka ya isa gaban akori kuran da take zube a ciki, duk da warin da ke tashi. Cikin wani irin murya mai tsananin rawa ya soma faɗin, "Me yasa? Me yasa kika kashe su? Me yasa kika azabtar da Anti Saudat? Me yasa baki ɗauki fansarki a kaina ni kaɗai ba?" Baki ɗaya idanunta sun ƙeƙashe. Duban Nasir ta yi, duk da tana jin jiki, hakan bai hana ta faɗin, "Saboda na tsani duk wani wanda ya kasance jinin Hidaya ne ya sa haka. Nasir, na san zuwa wannan lokaci ka san abin da uwarka ta yi min." Ta yi saurin yunkurawa haɗi da ɗaga rigarta tana mai nuna masa tabon da mahaifiyarsa ta yi mata. Girgiza kai ya haɗi da duban inna cike da mamaki ya ce, "Shin wannan har ya kai ki aikata mugun laifuka haka a duniyar mu? Shin burin ɗaukar fansanki har ya kai ki hallakar da rayuwar bil'adama da dama? Wace irin ‘yar adam ce ke? Wani irin zuciya ne da ke a ƙirjinki?" Bai kai aya ba ta katse shi da faɗin, "Tabbas zuciyata ba irin ta kowa ba ce. Da a ce mahaifiyarka Hidaya bata kaucewa mahaifiyata ta faɗi ƙasa daga kan bene ta mutu ba, to da dole ce za ta sa ni duk waɗannan yin abubuwan da na yi a duniyarmu. Na tsani jan fata kowane iri ne. Aurena da Sa'ud Santana da na yi ba don komai ba ne sai don cikar burina na ɗauki fansata a kanka da duk wani jinin Hidaya da zan samu dama. Kuma ko a yau na bar duniyarmu, na ƙuntata wa zuri'ar Hidaya. Ko da duka burina bai gama cika ba, na tabbata kaso 60 cikin 100 ya cika, wadda shine mai rinjaye." Ba Nasir kaɗai ba, hatta Lubuna da Fawas mamaki ne ya cika su. Kai, ba su kaɗai ba, duk wani mahalukin da ke wajen sai da mamakin inna ya kama shi da tsoron duniya da ya ƙara shigansu. Atika uwar daba kame haɓa ta tana kallon ikon Allah, buɗe murya ta yi kana ta ce, "Lallai a yanzu na yadda zuciyarki ba irin ta kowa ba ne. Ni ma a nan zan barki, zan nisanta kaina da ke kafin bala'in ki ya auku mini. Allah ya gani, na tsarkake tubana." Ta mai da dubanta ga Nasir ta ce, "Bayan Allah, na yi nawa. Kun san an ce naka naka ne, hannunka ba zai yanke ka rube ka yar ba. Ga 'yar uwarku wadda na ɗora ta akan jinya yadda ya kamata, na yi gaba kuma." Ko jira cewar su bata yi ba ta yi tafiyanta, sai dai sautin komai ƙarin slippers ɗin Atika uwar daba da suke yi ta bar wajen ɗin. Suna tsaye cirko cirko, mamaki da al'ajabi bai bar su ba sai lokacin da 'yan sandan nan da suka zo suka tattaro inna suka watsar da ita. 'Yan sandan da suka zo kai dama neman ta ake, wanted. Inna ihu take da kururuwa tare da faɗin ba za ta je gidan yari ba. Ko kula ta ba su yi ba suka tattara ta. Lubuna kuwa kuka take kamar ranta zai fita. A haka Nasir ya lallashi Lubuna da ta zamo a bar tausayi. Washe gari aka sake zaman kotu da su inna, inda alkali ya yanke musu life in prison daga ita har Alhaji Kabir. Inna kuwa sai kururuwa take tana ihun ba za ta je gidan yari ba, ga jinyan da ke cinta abin tausayi. Ai take kuwa alkali ya ki aminta da cewar wai a kai ta asibiti. A cewarsa inna babban criminal ce wacce barin ire-iren su cikin al'umma hatsari ne babba, dole in za a kula da lafiyar ta ma sai dai a gidan yari. Allahu akbar, wannan kenan, duniya ta fi bagaruwa iya jima, in ji masu iya magana. Ka gama duk tsiyanka da kuma shukan tsiyar da za ka yi, akwai ranar girbewa. Allah ka ba mu ikon shuka alkhairi, amin. Abin ya yi suffering nata, ya yi affecting na Lubuna, saboda duk inda ta je domin ta zo ta ga mahaifiyarta abin ya gagara. Idan ka ga Lubuna dole za ta baka tausayi. Anti Saudat na gefe tana ci gaba da lallashin ta haɗi da ban baki, baki ɗaya ta takure waje guda gwanin tausayi. Nasir ne ya sallama ya shigo, inda Anti Saudat ne ta iya amsa masa sallama kan ta miƙe ta rufe ƙofa, inda Lubuna ta kifa kai ba tare da ta ɗago ba. Kallon juna da Anti Saudat suka yi kafin ta girgiza masa kai alamun har yanzu bata dawo daidai ba. Daga gefe guda kuwa ya zauna haɗi da kama hannunta, sai dai kafin ya samu zarafin magana Lubuna ta sa ta fashe da kuka.
Nasir ya kwanto da kanta jikinsa yana mai lallashinta cikin murya mai taushi da kwantar da hankali. Ya Nasir, shin ni Allah baya so na ne ya fito da ni daga cikin mutanen banza mugaye irin su inna da yaya? Alhamdulillah. Duka duka nan zan dakata a cikin littafin A Duniyar Mu kashi na 38. Mu je zuwa na gaba wadda tare suke.